Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Link, muna da link, za mu danna akan link. Muna da link, muna da wato ainihin application a Play Store na shi wannan site ɗin namu na Sharifawa Data. Shi dai wannan site ɗin, kamar yadda muku bayani, site ne wanda ake amfani da shi wajen siyan data, ko kuma in ce wajen sarar data, wanda za ka yi amfani da shi. Kamar da kuka sani, yawanci ana sai da 1 gig akan ₦300 idan mutane za su tura maka, in za ka tura wa mutane. To amma a cikin wannan site ɗin muna sai da 1 gig na MTN SME akan 220. Sannan kuma kamar da kuka sani, a data ta Airtel ana sai da ita akan 350, wani gurin ma har 350, wani gurin kuma 300. To a nan site ɗin za ka same ta ne akan ₦240, wani zubin ma har da 230. To saboda haka muka ga ya kamata mu ma mu yi wannan site ɗin domin mu ba wa mutane dama wajen koyon business ɗin data online. Wannan shine amfanin smartphone a wayar mu, ba mutum kawai ya riƙe waya ba, ba ta kawo masa wani incomes. Kawai shi dai na kiran waya ne ko ya ɗauki hoto da sauransu. To ya kamata yanzu a waye, abubuwa dai yanzu sun zama online, kuma a online ɗin mutum zai samu sana'a da zai dinga samun na kati da kuma na ɗan riba da zai dinga samu yana kashe buƙatun gabansa. So kar dai in cika ku da surutu, kamar yadda kuke gani, wannan shine website ɗin da muka ƙirƙira, da kuma akwai kuma application wanda muka ƙirƙira wanda za ka yi amfani da shi wajen siye da siyarwar data wanda za ka dinga saka wa mutane. Kamar yadda na gaya muku, duk wanda ya rajista da website ɗinmu za mu yi masa flyer ta sayar da data kyauta. Misali, in na ce flyer, ina nufin kamar irin 'yar sticker da ake yi ake sawa a status, kamar a ce wane wane a data services, ga farashin MTN, ga Airtel. So za mu maka wannan, ka rajista da site ɗinmu za mu maka wannan flyer kyauta. Kamar da na gaya muku, shi wannan site ɗin akwai shi, wannan application ɗin akwai shi a Play Store, sannan kuma muna da website. To yanzu kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi a Play Store, sannan kuma za ku iya amfani da link wajen yin rijista. So kamar da kuke gani daga ƙasan nan, wannan gashi alamar abin Play Store ne. To kana dannawa direct zai kai ka zuwa a Play Store kamar da kuke gani, gashi nan Sharifawa Data. Mai clicking akan open, wanda yanzu za mu je kai tsaye mu koya muku yadda ake rijista. Sannan kuma zan ajiye muku link a cikin wato ainihin description na wannan bidiyo, link inda za ka register direct a link na website kenan. Sannan kuma zan ajiye muku link na wanda za ka ɗauko wannan application ɗin a Play Store, ko kuma ka je ka yi searching a Play Store Sharifawa Data. To yanzu za mu je kai tsaye mu koya muku yadda ake register da wannan application ɗin. Kamar da kuke gani yanzu gashi mun shigo a welcome back, wanda nan gurin gashi wannan shine Sharifawa Data. So yanzu zan koyar yadda ake wannan registration da wannan website ɗin, ko kuma in ce wannan application ɗin. In ya kawo ka nan kai tsaye, daga ƙasa ga wani guri nan an sa create account, sai kai clicking akan wannan create account ɗin. In kai clicking zai kawo ka nan, zai ce maka register, enter your credential below to create a free account. Register da wannan site ɗin free ne, ba wani karɓar kuɗi bane ba, ba abin karɓar kuɗi bane ba. In ka zo nan gurin zaka sa first name ɗinka. Misali yanzu gashi ya kawo mu nan, sai mu sa misali a first name, sai last name, misali kamar haka. Sai kuma wato ainihin aka saka phone number, misali sai mu sa number kamar haka, kamar da kuke gani. A bayan ka gama sa number, daga ƙasa kuma sai ka sa wato ainihin email ɗinka. A misali sai ka yi clicking kamar haka, sai ka saka email. To wannan shine yadda za ka yi. Bayan ka sa first name, ka sa last name, ka sa phone number, ka sa email ɗinka, sai ka yi clicking akan me? Sai ka yi clicking akan continue. A matsayinka na sabo wanda kake register, wannan tsarin zaka bi. Sai ka yi clicking akan continue. Idan ka yi clicking akan continue, zai kawo ka nan, zai tambaye ka ya ce ma ka sa state ɗinka, ka sa password ɗinka, kai confirm password, sannan kuma ka sa pin na transaction. So yanzu kamar da kuke gani, in ya kawo mu nan za mu saka state. In muka clicking akan a misali muka clicking akan wajen button ɗin na state, zai kawo mu nan gurin. To sai mu je mu nemo wato ainihin Kano. Idan a Jigawa kake ko a wanne state kake, za ka saka wato state ɗinka. To mu yanzu za mu sa Kano misali. Sai kuma aka ce maka password wanda zai baka dama ka dinga shiga cikin application ɗin. Misali ba za mu sa wanda zai mana sauƙin a tunowa, ba za mu dinga mantawa ba. So idan ka sa password kamar haka, sai ka zo ka saka PIN kuma na transaction. Wannan PIN ɗin shi a misali idan ka zo za ka sai data ko Shine za ka dinga amfani da shi. A ƙarshe za su dinga tambayar ka transaction PIN. To shine wanda za mu saka yanzu kamar yadda kuke gani. Shine transaction PIN wanda za ka dinga amfani da shi in za ka sa mutum data ko za ka sa mutum kati ko za ka sa mutum duk wani abu da za ka sami, a ƙarshe shine za a dinga tambayar ka. To yanzu kamar da kuke gani mun saka transaction PIN. Sai kuma referral link, wanda shi ba dole bane ba, amma idan ka gama rajista zan nuna muku inda ake ɗauko shi a saka. Mutum zai iya sakawa kuma mutum zai iya barin sa haka. To in ka gama saita wannan abubuwan, sai ka clicking akan register. To kaga yanzu suna gaya mana password should be at least 8 character, ma'ana to sai mun samar da shi ya zama guda 8 kenan kamar da kuke gani. To sai mu ƙara ya zama guda 8. So yanzu mun ƙara ya zama guda 8, sai mu clicking akan register. Zai processing, za mu ɗan jira shi. Register ta yi, zai nuna mana. In ya so kuma sai mu ci gaba da yi muku bayanai akan abubuwan da ya shafi shi cikin wannan website ɗin da kuma duk abin da ya kamata ku sani da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To kun ga yanzu ya ce mana "Alert, registration successful". Ya ce mana registration ɗinmu ya yi successful. To yanzu mun gama register. Sai ya kawo mu nan gurin inda zai ce mana gashi nan, "Email verification: a verification code has been sent to your email. Please provide the code below to verify your account." So yanzu an tura mana wato ainihin a verification code through a email ɗin da muka saka. Yanzu za mu je mu ɗauko shi wannan verification code ɗin kamar yadda kuke gani a email ɗinmu kenan. Yanzu sai mu zo email. In muka je email sai mu gashi nan, sai mu refreshing. Za ku ga cewa an turo mana wato ainihin verification. To kun gani, Sharifawa Data, "Hi Hassan, welcome to Sharifawa Data." Sai mu clicking. In muka clicking zai buɗe mana. To ga code nan, "I use the verification code." Gashi nan, kun ga wannan shine code ɗin 4908. "Use the verification code to recover your account." Kaga shine, sai ka riƙe ko kuma kai copy. 4908 shine verification code. Sai mu koma sai mu saka a nan 4908. To wannan shine verification code ɗin. Sai mu danna akan verify muka saka shi wannan code ɗin da muka ɗauko a email kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu. To kun ga yanzu gashi ya buɗe mana "Email verification successful." To gashi ya kawo mu a cikin site ɗin Sharifawa Data. Kamar yadda na muku bayani, wannan site ne wanda mutum zai dinga sarar data akan farashi mai sauƙi.